Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Nura da Farida sun sauka lafiya a gidansu, kowanne ya wuce ɓangaren shi cike da damuwa. Sai bayan sallar isha'i suka samu nutsuwa. Farida ta shiga kicin ta sarrafa musu indomi domin shine mai sauƙin dafawa. Bayan ta kammala ta je gaban Nura ta ajiye mishi bisa center table da ruwa da cup. Jawo tebul ɗin ya gaban sa ya soma ci ba tare da ya ce mata komai ba. Ita ma ta soma ci tana tauna. Alamar ba daɗi, ta cika yaji a ciki. Ƙawarki Fadila ta ɗauki Imran ta gudu da shi, cewar Nura lokacin da ya haɗiye abincin da ya sanya a bakin shi. Wani irin mugun kwarewa Farida ta shiga buga ƙirjinta da hannu. Ta ɗauki kwaf ɗin ruwa ta sha, sai da ta yan sakanni kafin ta samu daidaiton numfashi. Nur, ban fahimci me kake nufi ba. Wace Fadilar? Ya aka yi ta san cewa shine Imran da har za ta gudu da shi? Ta jero mishi tambayar a gaggauce tana jiran ya bata amsa. Kamar yadda kika je da farko haka nake nufi. Bana tunanin ta san shine Imran, kawai dai abin da ya bani mamaki ya aka yi ta san plan ɗinmu ni da Bilal. Don wannan dalilin yasa ta gudu da shi. Na shiga uku na. Ya Fadila za ta yi mana haka? Lalle ya kamata mu ɗauki mataki tun kafin asirin mu ya tono. Farida, yanzu dole za mu yi amfani da ke, kira ta a waya cikin dabara har mu gano inda suke. Fadila tana da shegen wayo, da wuya ta gaya min inda suke, amma zan yi mata cikin siyasa. Dole ta ba mu Imran, don wallahi zan iya yin komai akan ganin bayan shi. Wannan karan har Fadila ba za mu ɗaga kafa ba. Wai ya aka yi Imran ya rayu? Nur, duk Nur, ka kashe shi kuwa? Wata dariya ya kurɓi ruwan. Halin mu ya zo ɗaya, shi yasa muka kasance har yanzu muna tare. Ki sani ba zan kashe Fadila ba saboda akwai wani tanadi da na yi mata. Wane irin tanadi? Wannan ba hurumin ki ba ne. Ya miƙe ya je ya kunna TV ya dawo ya zauna ya kira Gamzaki a waya. Ina so ka tura wasu daga cikin yaranka a bincika min gidan wannan tsohon da ke Suleja. Ina buƙatar samun wani bayani a kan shi. Ba kuma abin mamaki ba ne kila sun ɓuya a can ɗin. Oga, ni ma ɗazu na yi tunanin haka fa. Kar ka ji komai, da safe zan tura su Gamji su uku su je su bincika. Ni kuma zan sanya wasu yarana da ke nan mu bincika hotel-hotel. Kila sun samu wani gurin ɓoyan a ɗaya daga cikin hotel ɗin. Tunda na samu labarin ba gida ta je ba. Yauwa Gamzaki, wannan shawarar ta yi kyau. Nan ya katse wayar. Fadila tana kallon TV amma hankalinta yana wurin Imran. Ya ɗauki kusan minti 30 a toilet yana wanka. Zuciyar tana raya mata da ta duba ko kila wani shirman yake yi a ciki. Amma wani ɓangaren na zuciyarta na kwabarta gudun kar ta yi gamo da shi yana wanka. Tana cikin wannan tunanin ne sai gashi ya fito sanye cikin jallabiya. Ta yi mishi kyau sosai. Imran ɗin asali ya fito mai cikar zati da kamala. Shi ma ya ji daɗin jikinsa domin ya tabbatar zaman asibitin nan ya yi zaman kunci da takura. Fadila ta kura mishi ido tana son gano wani abu a tattare da shi. Can ƙasan zuciyar tana mamakin yadda aka yi lokaci guda ya sauya mata daga mara lafiyar da ta sani zuwa cikakken mutum mai hankali, har wani kwarjini yake mata. Bata kuma tsinkewa da mamaki ba sai da ta ga yana ninke kayan da ya cire ya ajiye gefen trolley ɗinta. Imran ya juyo ya kalle ta yana murmushi kamar zai mace mata a 'yan mata da kallo haka, amma sai ya share domin ba yanzu yake so ya yi magana ba sai ya gama cika ta da mamaki tukunna. Wurin sallaya da ta naɗe ya je ya ɗauka ya shimfiɗa ya hau sama. A zaburar da ta baliya ta miƙe ta shiga binsa da kallon mamaki. Tana tafiya har sai da ta isa inda ya tsaya. Za ta yi magana ta ji ya tada iƙama. Ta saki baki yawunta ya tsinke yana son gangarowa, da sauri ta rufe bakin ta haɗiye miyan da ƙarfi. Ta zauna a gefen shi tare da tankwashe kafa tana bin shi da kallo. Duk wani motsin da yayi idonta na kai, ko kiftawa ba ta yi. Haka ya gabatar da sallar la'asar, ya sallama ya miƙe don yin sallar magariba. Cikin lallausan murya ya soma bayyana karatu da kira'a mai daɗi, yana fitar da kowane harafi cikin ba da haƙƙinsa. Fadila ta rabka tagumi ta fara fidda ƙwalla. Ta rasa kukan farin ciki ne ko na ta'ajibi.
Ta kai makura gurin mamaki domin Imran ya shayar da ita ruwan mamaki. Jikinta ya sanyi sosai, ta shiga nutsuwar tana kallon Imran har sai da ya gida da sallar magariba, isha'i, shafa'i, wuturi. Ya jima a zaune sai da ƙarfe 9 ta gota da kusan minti 20 kafin ya shafa addu'a da ya jima yana yi. Ajiyar zuciya ta saki, ya juyo ya kalli Fadila wacce take kallon sa kamar ta samu madubi. Daradaran idonsa ya zuba mata, daga bisani ya matso da fuskarsa ga ta ta hura mata iskar bakinsa a fuska. Firgigi ta dawo da guntun tunanin da ta shiga. Sai ya koma ya gyara zamansa irin yadda ya tankwashe kafa. Baki ta buɗe za ta yi magana cikin rawar murya. Yaushe ka samu lafiya? Dama lafiyar ka kalau ne? Kanne mata ido ɗaya, wannan tambayar ai ke ce zaki bani amsar su tunda ke ce likita. Amma a bincike na ya nuna cewa tabbas cutar hauka ce ta kama ka. Kwarai ba zan miki musu ba, ciwon hauka ne ya kama ni, amma na wucin gadi. Sannan ban rasa komai na kwakwalwata ba ai a hauka. Fadila ta tsigar jikinta ya tashi, duk wani lafazi da yake furta muryarsa tana matuƙar tasiri a jikinta. Abinda ba taɓa ji ba ga wani ɗa namiji a rayuwarta ba sai yau. Tunanin me kike yi? Tashi ka mana abinci mu ci. Dan Allah ka sanar da ni kai waye ne. Domin kwakwalwata ta yi zafi, tana buƙatar bayanai daga bakinka. Fadila, ki bani abinci in ci, yunwa nake ji fa. Yayin magana a shagwabe yana taɓe baki tare da lumshe ido kamar zai yi kuka. Ƙuri ta mai da ido tana jin wani iri a jikinta. Ya rabbi, wannan wani irin baƙon lamari ne, ta faɗa a cikin zuciyarta. Kai, sarkin tunani, bari na ɗauko mana dan na fi ki jin yunwa. Abin da ya faɗa kenan ya miƙe ya je ya ɗauko, ya buɗe mata takeaway ɗin, kana ya ɗauko nashi ya buɗe. Ya ciro robar ruwa da drink ya ajiye musu. Likita, mu ci dan yau kowa zai ci da kansa. Mun kuma kika bari na cinye nawa, to zan cinye naki duka. Yayi magana yana murmushi ya soma ci. Ita ma ta soma ci tana satar kallonsa. Taraf suka haɗa ido, ya kashe mata ido ɗaya yana jifar ta da shu'umin murmushi. Da sauri ta sunkuyar da kai ƙasa don wani abu take ji yana tsarga mata tun daga kanta har babban yatsan kafarta. Nan take ta ji wata irin kunyarsa ta rufe ta. Abinda ba taɓa ji ba kenan a duniyarta, a cewa ita take jin kunyar wani namiji. Imran ya nutsu yana zura abinci sai da ya cinye taska na ya kora da ruwa. Ya kurɓi lemo, ita kuma tana ci a hankali kamar wacce kwai ya fashe ma a ciki. Ji ta duk ta takura saboda kallon da yake yi mata. Sunana Imran Sa'id Ubale, mijin Farida, baban Sultan, abokin Nuruddin, kuma shaƙiƙin amininsa. A razana Fadila ta ɗago kanta. Da ƙyar ta iya haɗiye naman kaza da ta sanya a baki ba tare da ta tauna ba. Allah ya sa ƙarami ne a bakin kuma ba ƙashi a jiki. Ruwa ta kurɓa ta rintsa idonta domin ya wuce mata a maƙoshi, bakinta na rawa. Imran, ba an ce ka mutu ba, wuta ta cinye ka a gidanka na Kano? Ki cinye abincin ki tukunna kafin na baki amsoshin tambayar ki da suke bakin ki. Yau za ki san komai a kaina tare da tarihin rayuwata. Da sauri ta tare numfashinsa ta tura abincin, na ƙoshi wallahi. Fara bani labarin dan Allah, ni na ƙosa na ji komai dan na shiga ruɗani. Please bro, ta yi maganar cikin sassanyen murya. Murmushi kawai ya fara bata labarinsa. Mafarar labari: a shekarun baya masu yawa da suka shuɗe, Alhaji Murtala da Malam Sa'id ‘ya'ya ne ga Malam Muhammadu wanda aka fi sani da suna Ubale, sai mahaifiyarsu Fatima ana kiranta da Jazime. Allah ya yi musu rasuwa tun su Murtala suna ƙanana a sanadin cutar kwalara da ta kama su. Murtala shine babba, sai Sa'id shine ƙarami. Asalin su Shuwa ne, mutanen Maiduguri daga ƙaramar hukumar Gamboru. Sun taso a cikin garin Maiduguri kasantuwar mahaifansu a nan suke da zama. Bayan rasuwar iyayensu, abokin abbansu Malam Suleiman shine ya ci gaba da kula da su. Abota Abba Ubala da Malam Suleiman ya samo asali ne tun kuruciya. Malam Suleiman su Kanuri ne daga ƙaramar hukumar Marte. Sun taso cikin aminci da ƙaunar juna, shi yasa Malam Suleiman bai aje zumunci ba. Ya ci gaba da riƙon yaran amininsu tamkar shi ne ya haife su. Ya ƙi bari danginsa amshe su. Malam Suleiman babban malami ne, yana koyar da almajirai a gidansa da yake unguwar talakawa Mafoni. Matansa biyu suna zaune lafiya, sun riƙe amanar su Murtala. Kasantuwa Allah bai ba shi haihuwa da wuri ba, shi yasa ya riƙe su tamkar yaran cikinsa har suka girma suka zama cikakkun mutane.
Ba su yi boko ba, amma suna da sani na addini. Sai dai Sa'id ya fi mai da hankali sosai, Murtala kuma ya fi mai da hankali wurin neman kuɗi. Murtala mutum ne mai zuciya, baya son ana mishi faɗa in yayi laifi. Hakan ya sa wata rana ya je ya daki ɗan wani makocinsa akan ya tsokane shi, ya mishi dukan kawo wuƙa har sai da ya sumar da shi. Murtala bai farga ba sai da ya masa likis ya ga irin illar da ya masa. Laminu yana kwance baya motsi kamar matacce. Murtala ya tsorata ainihin akan mugun aikin da ya yi. Aka samu wani ya je ya gaya Malam Suleiman. A cikin tashin hankali ya zo wurin ya ga aika-aikar da Murtala ya yi. Ran shi ya ɓaci sosai ya sa aka kawo mishi ruwa aka watsa wa Laminu, amma bai farfaɗo ba. Cikin tashin hankali aka ɗauke zuwa asibiti. Murtala hankali tashe ya koma gida, tunani barkatai ya shiga yi. Yana tsoron a ce Laminu ya mutu, shi ma kashe shi za a yi. Tsoro ya rufe shi, ganin bai da mafita sai ya ɗauki shawarar zuciyarsa akan ya gudu daga garin. Hakan ne zai sa ya tsere ma hukuncin kisan da za a yi mishi. Ya haɗa kayansa cikin wata jaka, ya yi sanda ya fice daga gidan sai tashar mota. Yana zuwa ya samu motar Kano ya yi lodin fasinja. Ya shige ya zauna a inji, ya biya kuɗin zaman inji suka wuce. Laminu ya sha wuya sosai, shi yasa ya doguwar suma. Kwanansa biyu a asibiti aka sallame shi. Malam Suleiman shine ya ɗauki nauyin komai. Abin da ya damu duk mutanen gidan yanda kusan kwana 2 babu labarin Murtala. Tun suna ganin abin wasa har aka shafe mako guda. Malam Suleiman ya shiga damuwa sosai, addu'a ake Allah ya bayyana Murtala. Ya san tsoro ne ya sa shi guduwa. Murtala ya samu sauƙi a wurin wani attajiri. Yana zama a shagonsa, shi ke ɗaukar kayan mutane yana kai musu mota in sun siya. Yana kewar gida, sai dai baya da na sanin barin garinsu in ya tuno aika-aikan da ya yi. Damuwarsa kawai irin halin da malam da ɗan uwansa za su shiga. Yana jin zai koma, amma bai kawo hakan a kusa ba. Cikin ikon Allah, Murtala ya samu karɓuwa sosai wurin altajirin saboda riko da amanarsa. Hakan ya sa sauran yaran shagon suka soma yi masa hasada da jin haushin yanda Alhaji ke son fifita Murtala a kansu. Suna ganin shi da ya zuwa baya, ta yaya zai fi su matsayi? Murtala ya gane hakan, sai bai ɗauki hakan komai ba, ya ci gaba da nuna ƙwazonsa. Ana cikin haka ne wata rana wani Alhaji ya zo daga garin Kaduna, abokin alhajinsa ne. Tun da ya siyi kaya ya ga Murtala, sai ya sanya ƙahon zuƙa akan lalle sai alhajinsa ya bashi Murtala, domin ya yaba da hankalin yaron. Ba inda Alhaji bai nuna ba akan kin yarda da hakan. Ganin Alhaji Falalu ya matsa, dole ya haƙura, amma da sharaɗin sai in Murtalan ya yarda zai bi shi. Ko da aka tambaye shi bai Musa ba, ya amince, saboda yana ganin hakan ne mafita a gare shi akan yadda sauran yaran suke nuna masa tsana. Gwara ya bar wurin, ko hakan ma wani samuwar nasararsa ce. Tun da ya dawo Kaduna, Alhaji Falalu ya masa masauki a gidansa, bai samu wata damuwa ba, ga iyayensa sun riƙe shi tamkar nasu. Alhaji Falalu yana biyan Murtala da kuɗi masu tsoka, amma Murtala ya ƙi amsa, ya ce ya tara mishi, in sun kai adadin yadda yake so zai amsa. A Maiduguri kuwa su Malam har sun cire ran Murtala, tunaninsu ko kila ya faɗa hannun halaka an kashe shi. Dan ya ci gaba da riƙon Sa'id, yana koyar da shi duk wani abu na addini, don burinsa bai wuce a ce Sa'id ya gaje shi ba ko bayan ran shi. Bayan wasu shekaru Alhaji Falalu ya ba Murtala haƙƙinsa da ya tara, wanda da taimakonsa Murtala ya samu ya buɗe katon shago a cikin kasuwa, yana sai da atamfofi da leshi da kayan yara da duk wata sutura. Allah ya sanya wa kasuwarsa albarka, tana ta haɓaka. Cikin ƙanƙanin lokaci Murtala ya haɓaka sosai, ya zama alhajin kansa. Ga girma yana ƙara kama shi, a lokacin yana da shekaru 31 a duniya. Alhaji Falalu ya mishi magana akan yayi aure, amma hankalin shi bai wurin auren, burinsa ya ƙara bunƙasa yanda zai je ya tallafa wa mahaifansa, ya ɗauko ƙaninsa su ci gaba da juya kadararsa. Sai dai kullum ya tuna da ta'asar da ya, hankalin shi kan tashi, ya ji baya sha'awar zuwa Maiduguri. Domin an ce shari'a ba ta tsufa, duk tsayin lokacin da ka ɗauka in dai kana da laifi sai an hukunta ka. Wata rana Allah ya kawo wata budurwa mai suna Habiba siyan kayan shagon Murtala. Kyakkyawa ce kuma fara, da an ganta an ga cikakkiyar diyar Fulani. Asalinta 'yar Yola ce daga ƙaramar hukumar Mayalbawa. Iyayenta sun rasu, tana zaune a wurin babbar yayarta Anti Kulwa. Suna zaune a unguwar Tudun Wada layin Kosai. Tunda Murtala ya sauke idonsa kanta ya kamu da soyayyarta.
Bai bari ta bar shagon ba sai da ya gabatar da abin da ke zuciyarsa. Habiba da yake wayiyar mace ce, nan take ta amince. Cikin kankanin lokaci soyayya ta kulli mai ƙarfi a tsakaninsu, wanda har maganar aure ta soma shiga. Alhaji Falalu shine ya jagoranci komai na auren Murtala. Ba za a taɓa cewa shine ya haife shi ba. Alhaji Falalu ya tambayi Murtala akan ya bashi labarin asalinsa. Murtala bai ɓoye mashi ba komai har da dalilin da barowarsa garinsu. Alhaji ya jinjina kuma yana ji a jikinsa da wuya Laminin ya mutu. Sai ya ba shi shawarar da ya shirya ya je wurin danginsa bayan an yi bikinsa, sannan kuma da ya nemi gafararsu. Da wannan shawarar ya ƙudura aniyar zuwa Maiduguri. An yi auren Murtala da Habiba an gama lafiya, sun tare a ɗaya daga cikin gidan Alhaji Falalu, wanda ya ba su aro su zauna har zuwa lokacin da Murtala zai siyi nashi. Murtala ya mishi godiya har da hawayen shi, saboda ya jinjina karamci irin na Alhaji Falalu. Sun ci amurci sosai da begen juna. Bayan wata 3 da auren su, Murtala ya shirya zuwa Maiduguri, ya je gidan Alhaji Falalu suka yi sallama. Ita kuma Habiba ta tafi garin Siyola don kai ziyara a gurin danginta na can garin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.